Assalamu alaikum, barkanku da dawowa Hausa Hackers, sunana Abbaloloki. So a wannan darasin za mu koya muku yadda ake aiki da wani tools wanda ake ce ma Deploit. So wannan ba sabon tools bane ba, ya daɗe. Shi wannan tools ɗin zai baka damar da za ka yi bincike game da IP address, ka gano abubuwa da yawa dai a cikin IP address. Okay, mu tafi cikin bidiyon.
We are anonymous. We are legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us.
Bari mu ga me zamu. So ka taho cikin nan, sai kai searching ɗin hausahackers.org. So da zarar hausahackers.org ta buɗe, za ka posting ɗin. Ban baka shawara ka taho Google ba, kai searching ɗin Deploit ɗin nan. Deploit GitHub. So in ka taho nan, za ka haɗu da tools da yawa. So amma nan za ka haɗu da na scammers ne, saboda tools ɗin yana da power sosai, kun fahimta? So gaba ɗaya mai shi ma ya goge tools ɗin, mai asalin tools ɗin ya goge shi. So amma mai akwai hanyar da ake a samu tools ɗin. Alhamdulillah. Ok, bari mu taɓa kan wannan. Kun gan shi, zaka iya tahowa nan kai searching ɗin shi a website ɗin mu, ko kuma ka taho nan cikin GitHub tools sai ka diba shi a nan. Ok, so kun ga tools ɗin nan, version 1.1 Deploit. So kun ga link ɗin da zaka yi copy nan. So idan kai copy ɗin wannan link ɗin, sai ka taho sai ka buɗe terminal ɗinka. Sai yanzu bari mu buɗe terminal, sai mu zoom in, sai mu ce cd, sai mu shigo folder penetration testing ɗinmu, slash info, information gathering, clear, sai mu ce git clone. Already dama mun ce ok, sai ka danna enter. So already yanzu zai ma downloading din shi da komai da komai. Kamar yacce na gaya ma, dole sai kai aiki da namu. In ba haka ba, in ka je internet kai searching, zaka haɗu da na scammers ne da yawa. Ƙarshen ta ma a ci gaba da controlling ɗin wayar ka. Ok, na ba da root permission. Yanzu abin da zaka yi, zaka ce cd. Idan ka yi cloning ɗin shi, sai ka sa deploy ɗin nan, sai ka yi ls. Bari mu clear. Sai ka ba da root permission. Oh, sai ka ba da tools ɗin, sai ka ba shi permission wannan install ɗin. Kana sai ka ce dot slash install, sai ka danna enter. So yanzu zai maka downloading, ya maka install ɗin shi da komai da komai. So sai ka yi ls, sai ka ce zaka iya rubuta deploy ɗin nan, gata nan haka, ko kuma ka ce dot slash, ko kuma kawai kai haka, duka zai yi maka. Kun gani, ga wanda ya rubuta script ɗin nan. So kun ga aikin abubuwan da script ɗin ke yi, IP waye waye, host finder. Wannan zai gano location, wannan kuma zai gano maka host finder ne ko menene na sunan, HTTP header, zone transfer, extract links, port waye waye, sub waye waye da sauransu. Ok, so kun ga aikin da tools ɗin yake. Amma mai bari mu testing da website ɗin mu na Hausa Hackers. So bari mu ce ping. Ok, so yanzu na samu IP address ɗin Hausa Hackers. So bari in hito nan, sai in taho na to DNS lookup. So bari mu fara checking ɗin DNS. Bari mu fara, a'a, ba za ku samu komai nan ba. So ga dai port scanning, ga header, HTTP headers. Bari mu sa 9 muga. So bari mu sa domain ɗin hausahackers.org. So bari mu ga me za mu samu. Kamar yadda na ce muku, wannan tools ɗin yana da kyau sosai. So zai baka information da yawa. So Hausa Hackers an kulle ta ne ko ta ina. So ba lallai bane ku samu header information, amma nan za ta ce maku ga da information nan dai mun samu, content type, waye waye da sauransu. Wannan plugins ne, light speed, akwai keep alive, waye waye. A wannan links ɗin, JSON file pages da sauransu. So in ka samu bayani, za ka iya kwafi ɗin wannan, kamar irin bayanin da ka samu, sai ka yi kwafi, sai ka taho cikin browser ka, sai ka yi paste, sai ka danna enter. So za ka ga koma dai wani bayani ne ka samu. So ni nan na bi ne na tattara ko ina ne a website ɗinmu na Hausa Hackers. So amma idan kai testing da wani website, za ka samu information sosai. Ok, so bari mu ce c continue. Ok, bari mu ce host finder ɗin nan, bari mu sa 10. So hausahackers.org. Ok, so bari mu ga me za mu samu shi kuma wannan. Ok, shi wannan zai gano IP address ɗin ne, asalin IP address ɗin fa. So ina kura a ce Yana behind Cloudflare, ina nufin yana an ɓoye cikin Cloudflare, so za ka iya gano shi. So ga kuma geo IP lookup, waye waye da sauransu, duk za ka iya saka C sai kai continue. Oh, a ne ma 4, sai ka sa IP address a nan. In ba kuma ta ba, na yi ping scan na gano IP address din. So in sai mu taho nan, sai mu paste din, sai mu danna enter mu ga. So zai gano wannan duk na koya muku yacce ake tracking din. Idan ka samu wannan, zaka buɗe, na koya muku shi a abin nan ɗin nan, zaka taho kai searching ɗin Google Map. So in kai searching ɗin Google Map, sai ka shigo, sai ka yi wannan searching ɗin haka dai da sauransu. So dan na koya muku yacce ake wannan searching ɗin. Okay, so update, aka yi updating ɗin tools ɗin. Ga reverse YY, whois lookup, DNS lookup. So kun ga abubuwan da tools ɗin yake yi. To bari mu saka, a'a, ba subnet ba, bari mu sa wannan domain name server ko kuma whois lookup. Bari mu ce 1 muga, bari mu ce 1.org. So bari mu ga shi kuma wannan me zai a shi wannan zai gano ya aka ta samu wannan information ɗin. Tashin hankali. A bari in shiga kawai in datsa wannan. Wannan dai ba zan iya hana a same shi ba saboda akwai Titan, akwai shi ma ya zan bi in datse shi. A double site verification, akwai ƙura in na ba wannan details ɗin. Bari in gaya muku menene wannan details ɗin. Wannan zaka iya sace domain ɗin mutum ta wajen nan. Kun ga nan za ta ce an host website ɗin ne a cikin Hostinger, za ta faɗi web hosting ɗin haka, DNS idan a wani website aka host haka, duk za ta faɗa haka da sauransu. Kana kuma za ta baka real IP address ɗin server ɗin da komai da komai. Kamar yacce na gaya muku, ita server ba komai bace ba face kwamfuta. So za ka iya tahowa kai copy ɗin IP address ɗin, sai ka sa kamar irin, bari mu ce C mu ga IP. A'a, wannan information ɗin da ta ba da, ina gaya muku za ka iya sace mutum domain. Bari mu sa 3 mu ga. Oh, tashin hankali. Wannan kuma fa da wannan information ɗin, IP address 24info.com, blah blah blah, apk hope. Oh, okay, bari mu fito wannan. Na ga information kala, na ga information kala kala. Bari mu sa zone transfer ɗin nan. Oh, hausahackers.org. Bari mu ga me za mu samu shi kuma wannan zone transfer. Kai, gaba ɗaya ni abu ɗaya na gani mai amfani wancan. Shi ma wannan at in za ka transfer ɗin domain ne nan. Wannan shine NS record na Hostinger. So wannan domain ɗin ina so in sace shi, zan iya sace shi. So disconnection ɗin shi kawai za ka yi da wancan. Da an yi disconnection ɗin shi, inda website ɗin ya down, so kai kuma ka zo kai connecting ɗin shi haka, so wancan mai domain ɗin baya ce zai dole sai ya jira wani ya yi expire sai ya riga wancan connecting. Transfer failed, waye waye da sauransu. Ina ma yake? Bari dai in fara zuwa in abin nan, in fara kulla wancan abubuwan da na samu. Yanzu bari mu sa 6 muga na port scan, sai mu paste ɗin IP address ɗin. So shi wannan zai shiga a IP address, enter IP address error, valid key required, yy da sauransu. Kucin Allah ya azama. Okay, so duka duka ana maka kawo ƙarshen wannan shirin namu. So ku taimaka ku yi mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye.